Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ina so in dan jaddada ko kira ne ga gwamnatin jihar Kaduna da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna akan yiwa Malama Ummul Khairi adalci da mijinta da iyalanta. Wato kowa yana da kusan kuna da labarin abin da ya faru jiya akan kisan Malama Ummul Khairi, malaman Islamiyya, mace mai addini, duk inda za ta kowa duk wanda ya santa harkokinta addini ne. Malama ce a makarantar Izala da ke nan Maraban Jos. Mijinta Malam Ali, tare muka tashi, tare aka haife mu a nan Badarawa kan Dutse Road, tare muka girma, tare muka tashi. Kowa lamarin rayuwa ya kasance an girma, kowa zai je nema. Allah ya nufa zaman shi a Maraban Jos da iyalin shi. An ce ta fito daga gida zuwa tsohuwar Maraban Jos, ta zo wurin saukan karatun Alkur'ani, ta yi tambaya ina layi kaza, wuri kaza da sauransu. Wata mata ta taso ta ce irin ku ne masu satan yara. Kawai aka yi kururuwa, aka far mata, aka ce ta zo satan yara. Aka bi ta police station. Mai unguwa ya yi ƙoƙari a jinjina mai, aka bi ta police station, aka fusgo ta. Amma akwai matan da ta ce DPO ya bada ita. 'Yan sanda, ku yi bincike akan wannan abin, a ɗau hukunci, duk wanda suke da hannu a kisan baiwar Allah nan a kama su a hukunta su. Shine zaman lafiya, shine adalci. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show. Muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Tana da shaida, mun san mijinta, mun yi rayuwa da shi, mun san iyalan shi. Yanzu wannan 'ya'yan da ta bari ga su nan, alhakinsu wa zai kula da su? Ku duba irin wannan rayuwa a arewacin Najeriya, an kai irin wannan al'amarin ba bincike ba komai. Ku gorori duwatsu aka sassare ta aka. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da rundunar 'yan sandan Najeriya da na jihar Kaduna a kan batun kisan Malama Ummul Khairi, malamin Islamiyya a Maraban Jos. Wannan mutumin da kuke gani, na ga hoton shi, na ga bidiyon shi yana bayani, wani bawan Allah ya sa a Facebook cewa su ne ma suka kashe Ummul Khairi lokacin da abubuwan yake faruwa. A nemo shi a Maraban Jos. DSS, ku yi wa Allah ku nemo wannan mutumin, gayi nan, ga hoton shi yana nan a Maraban Jos. Na biyu, kira ga rundunar 'yan sanda, ga gwamnatin jihar Kaduna akan DPO na Maraban Jos. Matan da take tare da Ummul Khairi da suka kai ma Ummul Khairi ɗauki a police station, tana riƙe da Ummul Khairi. An yi fira da ita a kafafe da dama, ta ce DPO ya fizge, ya sa aka fizge hannunta a gabanta, ya ja mata hijabi, ya miƙa ma mobs suka halaka Ummul Khairi. Ɗayan matan ita ma ta tabbatar da haka. Ali, mijin Ummul Khairi, ya ce DPO ya ba da ita da hannun shi aka kashe ta saboda yana gudun kada a ƙona police station. To kiran da nake yi, duk wa'innan maganganun ba zai yi ya tafi a banza ba. Shi mai magana da yawan 'yan sandan jihar Kaduna, na ga wani rubutu an ce ya ce ba gaskiya ba ne. Shi baya wurin, gaya mai za a yi bincike, za a yi a tabbatar da wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Bincike za a yi, ba wai don yana ɗan sanda yana DPO a kare shi ya yi laifi, ba daidai ba ne a dokokin Najeriya. Kuma 'yan sanda, ku yi adalci akan wannan abin. Shine gaskiyar magana kawai. Maganan da zan yi kenan, ba wani magana ba ne. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Shu. Muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kuma a binciko wancan mutumin da na faɗi hoton, da na sa hoton shi, kuma a binciki DPO, a tsatsauran bincike, a cikin independent inquiry. Za a kafa kwamiti na bincike na musamman, ba wai su 'yan. To akan maganan kisan Malama Ummul Khairi, alhamdulillah, na ga mai magana da yawun rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna yana maganan cewa sun kama akalla mutum 100. Ina jinjina ga rundunar 'yan sandan jihar Kaduna da shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne, kuma al'amari ne mai kyau kwarai-kwarai da gaske. Mun ji daɗin wannan al'amari. Sai dai batu guda ɗaya da shi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna yake magana cewa wai kutsawa ne wa'innan ɓata garin suka yi, suka fusgota, suka kashe ta. Na farko dai, in ka je police station ɗin nan, babu alaman an ɓalle gate ɗin da ƙofan shiga da wani katanka da aka rusa har aka shiga aka kutsa aka kwato ta aka fito da ita. Babu wannan alaman kwata-kwata. Duwatsu tabbas kowa ya shaida an yi wa'innan jifa-jifan.
Zargin da Ali ke yi da abokiyan makociyarta da wata aminiyanta da suke tare da ita shine DPO shi ya fizge ta a hannun wannan aminiyan nata a cikin police station, ya miƙa ma ɓata gari suka kashe ta. Zargin da mijinta shi ma Ali ke yi, mu mun ce a binciki wannan zargin, a bincika. An ce ƙwace ta yayi ya miƙa ma ɓata gari saboda kada su kona police station. Haka mijinta ya ce. BBC bidiyon na nan, kafafe da dama. Gwamnatin jihar Kaduna, rundunar 'yan sanda, ku bincike akan wannan abin. Ba wai ku fito kuna kare DPO ba. In yayi laifi a haɗa shi da mutum 100 nan a hukunta su kawai. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai karko, data mai daɗin amfani. Shine batun gaskiya, amma ba wai maganar kare DPO bane ko cewa waye waye. A'a, babu alamar balle gate. Na gaya muku daman burin Rarara guda biyu suna da yawa, to ya cimma guda biyu. Ban so in kafa hoto ba, ban ma sa ba a wancan. A wannan karan dole sai na sa saboda halin da aka shiga a ciki, saboda ya cimma wasu burin shi. Na farko, maganan matsalan tsaron gundarin ta, halin da ake cikin da ake kakkashe mana mutane a garuruwa, a ƙauyuka, a gonaki, a wurare, an hana noma, abubuwa da yawa. To yanzu an kashe Janar Rabe Abubakar. Rarara ya fito yawan wannan maganan. Yanzu an daina maganan kisan Rabe Abubakar gaba ɗaya, an aje ta a arewa. Yanzu Rarara ake maraddi. Shine burin shi na ɗaya, tabbas ya cika. Burin shi ya cika na ɗaya, an manta da wannan, sai wani abin kuma wani aika aikan ya faru. Buri na biyu shine maganan kawo matsalan addini ko kabilanci a cikin harkan. Yanzu Fati Muhammad ta fito ta ce ai saboda Davido kafiri ne, mu kan mu goyi bayan shi, mu goyi bayan Rarara. Matsiyatan banza da wofi. To Davido ko Fir'auna ne, shi za mu goyi baya. Muna goyon bayan Krista, muna goyon bayan Bayahude in ya faɗi gaskiya ya kawo mana maganin matsalar mu. Kai, ni zan ma iya zaɓen Krista a harkan komai na Najeriya in har zai kawo mana maganin matsalar da muke ciki. Wallahi idan akwai wani musulmi da ke sa a kashe al'umma, wallahi ba zan goyi bayan shi ba wallahi. To saboda haka a wannan harkan mun gana ki, kin je kin gama yawon ki a ƙasar Ingila, kin ci riban talla na kwarora roba ne ko HIV and AIDS. A wannan lokacin kin samu kuɗi sosai na Turawa, kin da yanzu kuma kina zagin su ko? To mu mun fi goyon bayan Davido akan ku, matsiyatan banza, azzalumai masu goyon bayan cuta da zalunci. A wannan harkan haka muke, haka za mu tsaya. Duk wanda zai kawo mana nasara akan harkar nan za mu goyi bayan shi. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Daman burin ku kawo matsala akan zaman Najeriya. To mu mun gane batun Krista, musulmi, ɗan arewa, ɗan kudu, waye, mu mun waye, babu duhun kai.
Dole ne a tattaro duka al'umman Maraba waɗanda suka taimaka wurin kashe wannan mata, a kashe su gabaki ɗaya, ko kuma babu garin Maraba, babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali. Ko dai a tattaro mutanen da duka suka taimaka wurin kashe wannan baiwa Allah da aka kashe, a kashe su ga baki ɗayansu, ko kuma da garin Maraba da zaman lafiya sun yi hannu riga. Wannan alkawari ne. Da a ce mutanen duniya ga baki ɗaya ko mutanen gari guda ga baki ɗaya za su taru domin su kashe mutum guda, to hukuncin su ne a tara mutanen garin nan duka a kashe su akan haƙƙin rayuwar mutum guda ɗin nan. Wato abin da muke so ku gane shine, duk garin da aka kashe annabi ko aka kashe malamin addini, waliyin Allah, wallahi wannan garin su saurari zuwan bala'i, su saurari zuwan musiba, su saurari zuwan tashin hankalin da ba su san hawa ba su san sauka ba, saboda an taɓa waliyan Allah. Idan dai har ta tabbata wannan matar ba ta da haƙƙi aka kashe ta, wallahi kwanciyar hankalin al'umma garin nan shine duk wanda ya san ya taimaka wurin kashe wannan matar ya kai kanshi kotu, ya tabbatar da cewa ya taimaka wurin kashe ta, kuma ya roƙi alƙali ya yanke mashi hukunci. Muddin ka bari ka mutu da haƙƙin wannan matar da labari ya tabbata cewa mutuniyar kirki ce, malamar islamiyya ce, matar aure ce, tana da 'ya'ya, wallahi ka je da haƙƙin ta gaban Allah, sai Allah ya babbaka ka kuma ya kama ka da laifin kisan kai. Jama'a, wani abu ya faru a zamanin Sayyidina Umar wanda wasu mutane suka yi haɗaka suka kashe wani, ya ce a kashe su duka. Ya har ya ce wallahi da duka mutanen garinsu za su taru su kashe mutum guda ɗan ƙarami, wallahi duka sai ya kashe mutanen garin nan gabaki ɗaya. Wannan shine hukunci, wannan shine shari'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwara a ruguje ɗakin Ka'aba ya fi sauƙi akan ran mumini guda, a rasa ran mumini guda ba kan ƙa'ida ba, ba kan haƙƙi ba. Wato da aka kashe mumini ƙwara guda a duniya, Ƙara an je an ruguje ɗakin Ka'aba. Allah ya fi son ran mumini guda da ɗakin Ka'aba mai tsarki. Jama'a, ba ƙaramin bala'i bane al'umman Maraba suka jefa kansu. Ina so ku fahimta da wannan halin da ake ciki a halin yanzu. Yanzu ya kuke so wa'innan yaran su taso a cikin garin da aka kashe musu mahaifiyarsu gaban su, kisa na wulakanci, aka ƙona ta da ranta, aka ƙona ta, aka kashe ta, aka ƙona ta? Ya kuke so mijin wannan matar ya ci gaba da kallon al'ummar garin Maraba bacin sun yi taron dangi sun kashe mai mata kuma sun ƙona ta? Ya kuke so zuri'a ta 'ya'yan wa'innan yaran su samu labarin mutanen Maraba ne suka haɗu suka kashe masu kaka, suka kashe masu dangi? Wallahi al'umma Maraba, idan kuna son ku haɗu da Allah salin alin, duk wanda ya san ya taimaka wurin kashe wannan matar ya kai kan wurin hukuma domin a yanke mashi hukunci. Wallahi hukuma ta tabbatar da cewa ta kwato 'yancin wannan matar, ko kuma bala'i ya samu garin Maraba, ya samu jihar Kaduna, ya samu duka Najeriya akan haƙƙin wannan matar kaɗai. Makaranciya Ƙur'ani, mata aure mai 'ya'ya yara ƙanana, wacce ta ƙarar da rayuwarta wurin bautar Allah, ita za a ma wannan kisa a Maraba? Maraba, ku saurari zuwan bala'i daga Ubangijinku. Wallahi ko ku je a yanke mu hukunci na shari'a, ko kuma ku haɗu da Allah ba kyau. Wannan shine sakona. Na yi baƙin cikin kashe wannan matar, na yi baƙin ciki, na yi Allah wadai. Allah Ubangiji ya saka mu wannan matar, Allah ya saka mata, Allah ya saka mata, Allah ya saka mata, ko ba mu yafe ba. Idan dai har ta tabbata matan nan ba da sa hannu akan abin da aka kashe ta, Allah ya mata sakayya. Takaddama da rigima da rikici ta barke a cikin kotun gwamnatin tarayyar Najeriya lokacin da aka tura Mr. Sowore zuwa gidan yari daga ranar Monday ɗin nan da muke ciki zuwa ranar Laraba a dawo da shi kotu. Amma kamin mu je wancan labarin da ya jawo hargitsi cikin kotu, jama'a arewacin Najeriya, wani irin tunani kuke da shi? Abinda kuka ma Garus Gololo, kun mai adalci? Abinda kuka ma Baba Garus Gololo, 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, kun nuna halacci? Mutumin nan kullum magana yake akan ku, akan zaluncin da ake maku, akan sauƙin rayuwar da yake so ku samu domin ku ji daɗi, ba don buƙatar shi ba. Wallahi wannan bawan Allah duk abin da yake buƙata Allah ya bashi daidai gwargwado zaman rayuwar duniya, amma domin talakawa su samu kyakkyawar rayuwa, samu sauƙin rayuwa. Ko posting muka yi na bidiyon Garus Gololo, yan arewa ba su tura shi ballantana ya je. Kar ku mance fa, Senate President fa daga kudancin Najeriya, shugaban majalisar dattawa daga kudancin Najeriya ne ake zargi, allegedly ake zargi yana da sa hannu wurin kama dan uwanmu dan gwagwarmaya daga arewacin Najeriya. Yanzu yaushe muka yi lalacewa da zamu zura ido wani dan siyasa daga kudancin Najeriya mu shi zai kama mu da dan gwagwarmaya daga arewacin Najeriya, ko mu zo mu rafke hannuwa mu shiru? Ba mu da adalci, ba mu yi adalci ba. Influencers kuma na arewacin Najeriya, ba mu da halacci, ba mu yi adalci ba. Wallahi tallahi mu muke dasa ma kanmu wuka da kanmu, kuma duk wulakancin da ake mana a Najeriya mu muka ja, saboda ba mu da haɗin kai. Mu koma labarin Mr. Sowore. Kamar yadda ka sani dai, wato lokacin da aka kai Mr. Sowore ƙara, lokacin da yake rigima da wato hukumar DSS bayan ya kira shugaban ƙasar Najeriya criminal, wanda DSS suka maka shi kotu akan wannan magana da ya kira wato shugaban ƙasar Najeriya dan ta'adda. Da aka je kotu aka bada shi beli. Bayan an bada shi beli, ana zuwa ana kotu, ana zuwa kotu, kwatsam sai aka ji kotu ta janye belin da ta ba Mr. Sowore. Sannan kuma lauyoyin Mr. Sowore sun rubuta cewa suna so a ɗauke shari'an nan daga gaban wannan alƙalin da yake wannan shari'a, saboda suna zargin alƙalin ya zo da wani muradi na siyasa, kamar ba zai masu adalci ba. Sai aka yi watsi da batun roƙon lauyoyin Mr. Sowore na a ɗauke shari'ar daga gaban shi. Still dai ya zauna shari'a yau ranar Monday 22 ga watan 6 2026 nan da muke ciki. Bayan an zauna kuma ya ce a wuce da Mr. Sowore zuwa gidan kurkuku na Kuje zuwa ranar Talata. Laraba za a dawo kotu, a dawo da shi kotu a ci gaba da sauraron shari'a. Wannan shi yake tabbatar da cewa akwai gyara a tsarin shari'ar Najeriya. Mr. Sowore, ba mu samu wani rahoto da ya tabbatar da cewa ya ki zuwa kotu ba ko ya bijire ma wasu sharuɗan beli ba, amma dai kowa ya sani Mr. Sowore wani mutum ne wanda yake zama matsala ga gwamnatin Najeriya, wanda muke zargin cewa kamar akwai interest na 'yan siyasa, ba wai dan yana ɗan siyasa ba, a'a, sai dan a rufe bakin duk wani matashi a Najeriya da yake da ikon faɗa albarkacin baki. Wato ana so a tabbatar da mulkin danniya da rashin adalci, wanda dukanmu da muke magana din, da muke iya fitowa mu yi magana a madadin 'yan ƙasan nan a halin da ake ciki, sai an tabbatar da cewa an rufe mana bakin da ba za mu iya cewa komai ba, ba za mu iya yin magana ba. An kama Garus Gololo, an kama Nasiru El Rufai, an kama wasu, ba wai dan zaman su shafaffu da mai ba. Yanzu yau gashi an kama Mr. Sowore, sannan Very Dark Man yana kan hanya, sannan wasu influencers na arewacin Najeriya, kamar da kuka sani, mun samu rahoton ana kitsa masu kullun yadda ake so sai an tagayyara rayuwarsu. Yan arewacin Najeriya, matasan Najeriya, mu tashi mu kwaci yancin mu, mu tashi mu kare mutuncin mu, domin idan ba mu haɗa kanmu ba, wallahi kura tana cin akuya da ta ware gefe ne. Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiyar sassan duniya gabaki ɗaya. Free Mr. Sowore, free Garus Gololo, free Nasiru El Rufai.
Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ku share wannan bidiyo da ya je ko ina, kuma ku yi comment domin ya tafi sosai. Allah ya sa mu dace. Na abin da ya faru ɗazu a babbar kotun tarayya da ke Abuja babban abun kunya ne, abun ban tsoro ga demokradiyyar Najeriya, sannan kuma alamar tambaya ce. Ashe jami'an tsaron Najeriya suna da ƙarfin ikon faɗa a ji da ƙarfin tuwo da za su iya bankaɗewa da tura duk wanda ya kamata su ture domin biyan wata buƙata. Kamar yadda ka sani dai, babban abun kunya ne faru ɗazu a babbar kotun tarayya da ke Abuja bayan an kai Omoyele Sowore, dan gwagwarmaya a Najeriya, wato kotu, inda yake tunkara tuhume-tuhume akan furucin da ya yi ma shugaban ƙasar Najeriya, wanda hukumar DSS ita kuma ta gurfanar da shi a gaban kotu. Biyo bayan belin da aka bashi, kwatsam sai aka ji alkali ya janye beli. Dama dai lauyoyin Sowore suna zargin cewa kotu ba za ta yi Mr. Sowore adalci ba. To amma ba wai jaye beli ko kuma belin bane. A'a, irin yadda aka kama Omoyele Sowore, sannan kuma aka taso ƙeya shi da nuna ƙarfi, da kuma yadda aka ciko jami'an tsaro domin kawai a wuce da Omoyele Sowore da bindigogi, wanda ya kamata a ce wannan ƙarfin to da ake amfani da shi ana can ana gwada shi ne akan su Bello Turji da ire-irensa. Tabbas wannan ya tabbatar da cewa Najeriya duk wanda kaga an ƙyale shi aka yi, ba wai ya fi ƙarfin doka ba. Tabbas akwai aiki, akwai kayan aiki, kuma akwai jami'an aiki, amma dai suna aiki ne akan biyan buƙatar wasu, ba akan buƙatar ƙasa ba. Kowa ya san cewa magana Omoyele Sowore da Bola Tinubu ba wai buƙata ba ce ta ƙasa ko kuma national interest ba ne. A'a, interest ne na siyasa, na biyan buƙatar wani domin a ci mutuncin wani, domin a take ma wani haƙi. Tabbas ya zama wajibi a yi kira ga babban murya, sannan kuma a ja hankalin gwamnatin Najeriya akan ta dawo kan doka da oda. Demokradiyya ake yi a Najeriya, sannan kuma demokradiyya ta ba kowa faɗin albarkacin bakin shi, sannan kuma ba tare da nuna wato bambanci ba a yayin gabatar da tuhume-tuhume akan kotu. Ya zama wajibi a kowa adalci, a ba kowa dama ya kare kansa a gaban kuliya, sannan kuma idan za a mai hukunci, kar a mai hukunci da mummunan niyya, a mai hukunci da adalci, a mai hukunci da kyautatawa. Wannan shine kiran mu. Ya zama wajibi kowa ya tashi domin mu yaƙi zalunci da danniya da nuna bangaranci da ake yi a Najeriya. Akwai 'yan ta'addan da ya kamata a ce an yi amfani da irin wannan ƙarfin domin a gurfanar da su a gaban kotu, amma an ƙyale su. Daga cikin su akwai wanda suka ci amanar ƙasa, suka sace dukiyoyin al'umma, wasu kuma suna da sa hannu dumu-dumu a ta'addanci kuma baya an san su, amma dai an ƙi a gurfanar da su gaban kotu saboda suna tare da gwamnati. Tabbas gwamnati ta kowa da kowa ce. Bai kamata a ce gwamnati take rusa adalci da adalcin kotuna ba. Ya zama kotu ta zama wurin neman adalci ga al'umma, ba wurin cin zarafi akan wasu ba ko kuma akan biyan buƙatar wasu. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ku sharing wannan sako domin ya kai kan kowa, sannan kowa ya zo ya magana akan halin da ƙasar mu take ciki. Ya zama wajibi mu tashi tsaye. Jama'a, sako ya kai wurin Rara, sako ya riga ya je wurin Rara, sannan Rarara ya fahimci hatsarin da yake ciki a halin yanzu. Rarara ya dawo ma hanya, amma dai ku fara kallon wannan bidiyon kamin mu dawo muku sharhi sala sala, ku ji abin da ya faru kuma ku ji yanda abin ya faru.
Masu ƙaunar zaman lafiya a ƙasar nan, Allah ka taimake su. Wanda ba sa ƙaunar zaman lafiya, idan minista ne yana kai yanzu, ne ba son zaman lafiya, Allah ka sa wanda ya sa shi ya sauke shi. Allah, idan gwamna ne baya son a zauna lafiya, ko don kujerar shi, ko wani mai neman gwamna baya son a zauna lafiya, to Allah in maimaita yake son a kana shi. In kuma nema yake, Allah musan ba za ka ba shi ba, don ba za ka ba wanda zai ci gaba, wanda zai sa a ci gaba cutar da mu ba. Mun zo mu yi wannan addu'a saboda wasu suna nokewa, amma mu muna da ra'ayi.
Yan arewa, yanzu na san kun fahimci ƙarfin midiya, sannan kun fahimci ƙarfin ƙwarin yanci, sannan kun fahimci ƙarfin ka tashi ka nemi haƙƙinka. Yanzu lokacin da 'yan arewa suka nuna ma Dauda Kahutu Rarara cewa shi kaɗai bai isa ya juya tunaninsu ba, ya sa ya gano cewa bai da zaɓi face ya biyo ra'ayin al'umma. Jama'a, al'umma su suke da fawa a hannunsu, ba gwamnati ba. Al'umma su suke da iko, cikakken iko, ba wai gwamnati kaɗai ba. Jama'a, al'umma su ne ƙashin bayan komai, ba wasu tsiraran mutane ba. Kamar yadda ka sani dai, Rarara ya zo ya ma mutane wulaƙanci iya wulaƙanci, amma da al'umma ta juya ta tinkari Rara, ga Rara nan ya karyo, ya dawo ya yi nadama. Wai yanzu Rara ya yi addu'a, ya tara a yi taron addu'a a samu zaman lafiya. To amma in dai kun fahimci bayanin Rara, ya ce in kai gwamna ne, Allah ya kai ya baka, ko Allah ya sauke ka in kana nema, in kai minista ne, Allah ya sa a sauke ka. To abu kuma amma Rara ya mance, bai ce in kai sanata ne, Allah ya sa a sauke ka ba, ko kuma Allah ya sa ka mutu kamin zaɓe ba. Sannan bai ce in kai shugaban ƙasa ne, Allah ya sa kar ka kai zaɓe ba. Ko me yasa? Wannan ku za ku faɗa a comment section. Amma yanzu abin da ke so ku gane shine, shin ko kun fahimci cewa Rarara ya la'asar? Dama ku al'umma ku kuke promoting kowa ya zama abin da ya zama a duniya.
Sannan ku kuke sauko da kowa daga inda ya je a duniya ya dawo ƙasa. Idan za ku haɗu ku tunkari azzaluman da suke zaluntar ku da ƙarfi guda da murya guda, ina tabbata muku zalunci dole ya dakata, dole zalunci ya tsaya, kuma dole zalunci ya kawo ƙarshe. Da yawa sakacinku ne yake ja ana ci gaba da zaluntar ku babu dare babu rana, sannan kuma an kasa a daina. Amma 'yan kwana-kwanan nan kun nuna ƙarfin ikon faɗa aji, sannan kun nuna ma gwamnati da masu mara musu baya hushinku na cewa tabbas yanzu kan kuna ji ana kashe ku, kuma abin yana damun ku. Irin wannan anger ɗin ita muke so ku nuna yayin lokacin da za ku dangwala ƙuri'a, ku dangwala mutum mai kima, mutum halastacce, mutum ma wanda ba maci amana ba, wanda ba mara imani ba, mutumin da zai kawo muku sauƙin rayuwa. Sannan kar ku manta, dukan mu da kuka ga muna fitowa muna wa'innan maganganun, bai zama dole duka daga cikin mu sai mun kai lokacin zaɓe ba. Da yawa akwai wasu daga cikin mu ba za su kai lokacin da za a yi zaɓe ba, ko dai sun mutu, ko kuma an kama su, ko kuma sun yi gudun hijira sun bar ƙasar. Amma abin da muke so shine ku ci gaba da tuna maganganun da ake gaya muku, ku tuno zaluncin da mutanen nan suke muku kamin ka jefa ƙuri'arka, domin shine kaɗai zai baka daman ka yi zaɓen abin da ya dace. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya muna maganin azzalumai, kuma ya muna maganin karnukan azzalumai. Allah ya tozarta su, ya tona masa asiri. Allah ya sa mu dace. Na gode.
Allah ya ji kan El-Rufa'i. Ba dan ya mutu ba, da na tabbata hukuncin zai ɗauka, da sun gane kuransu, su je su tambayi 'yan Gonin Gora. Amma ni wannan DPO ma a yanzu haka, kai da kai rantsuwa, muna jiran IG mu ga wani hukunci zai ɗauka. Kai rantsuwa akan zaka ba da rayuwarka, wallahi ko da matan nan da gaske suspect ce, a matsayin ka na ɗan sanda sai da a kashe ku gaba ɗaya. Allah ba sojojin Najeriya haƙuri da suke ba da rayuwarsu a kashe su 100, 200, nawa ake kashe su, amma ku ba ku ba da rayuwanku akan suspect. Ko da ya tabbata daga sai ku ba da rayuwanku, ku tabbatar kun yi protecting wannan suspect din. Sannan daji ne a bayan ku, me zai hana wasu daga ciki su ɗauka su tsallaka da ita? Duk ku bar station din, ku bari su kona station din, za su biya da pay for the consequence. Amma kai DPO, kai kake ja civilian na ja, kana danka musu ita, ka ce a fasu ita su kona ta, a yi jungle justice. Me amfanin ba da ranka? Ba za ka iya ba da rayuwanka akan Najeriya ba kenan, ba za ka iya ba da rayuwanka akan 'yan Najeriya ba kenan. Muna jiran IGP Tunji Disu mu ga hukuncin zai ɗauka akan ku duka 'yan sandan da suke Maraba. Wallahi muna jiran hukunci. Amfanin El-Rufa'i kenan wallahi. Wato ko shaɗan ma yana da rana wani lokacin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kuma 'yan Maraba, ku jira sakamakon ku. Wallahi inda a san sai na ne hukunci da ya kamata a sa muku curfew, kofi shekara guda, ba dan banza ba dan shagen da isa ya fito ko ƙofar gida, duk ku mutum yunwa ta kashe ku. Tunda ku kun iya jungle justice, dama mun san ku tun jima, na san ku. Wai an ce kun jefi commissioner, kun jefi sojoji, bayan ku aka yi, ƙyale ku aka yi. Iskancin ƙarya kuke yi. Bandits ke koran ku, ba ku zama a cikin gidajen ku, a shi ƙarya iskanci ku, ƙyale ku aka yi. Har in dai Bafulatani wanda bai taɓa zama aji wadda zai dinga kaɗa ku kuna guje-guje sama da ƙasa, a ƙyale ku aka yi. Wannan shine, Allah samu dace. EFCC, ICPC, idan muka ce allegedly kuna aikin bangaranci, sai ku ce ba haka ba ko? Ya kamata a ce by now Alhikima da Dauda suna custody under investigation, saboda wannan source da aka ce an tura musu wannan kuɗin is not pure and genuine. Ko dan suna ma wannan gwamnatin aiki ne, ko dan suna tare da wannan gwamnatin ne. Amma an samu wata esquire ta yi rubutu akan su Very Dark Man domin a tume su, a bincike su ina suke samun kuɗi, ko kuma akwai wani mai ɗaukar nauyin su. Saboda duk dalilin ta shine su Very Dark Man sun haɗa zanga-zanga, sannan zanga-zangan nan was so strong, perfect, pure, ba wani zancen matsala ko tangarda ba a samu ba. Duk da an yi ƙoƙari a siya wasu daga cikin su, amma an gagara siya saboda kansu a haɗe ka. Shi ne ake tunanin akwai wanda yake ɗaukar nauyin su, wanda ya ɗauki nauyin su da kyau, ya biya su da kyau domin su aikata wannan abun, wanda sun fara yin nasara. Allah ya sa Esquire ce, kuma garin su ɗaya da Very Dark Man fa, har local government ɗaya ita wannan Esquire. Da a ce wannan SAN ce, da mun shiga uku a ƙasar, ta zama mana annoba. Sannan ku 'ya'yan talakawa, 'ya'yan matsiyata da ake baku 5,000 5,000, ku je ku yi reporting account ɗin ɗan Bello. 'Ya'yansa suna ƙasar waje suna makaranta, suna chilling da 'yan matan Larabawa da Turawa, hankalin su kwance. A saci kuɗin mu, a danne mana hakkin mu anan, a zalunce mu, sannan a ɗauki nauyin su a can su ci gaba da chilling, kuma su riga ku shiga aljanna in ba ku yi wasa ba. Wannan shine, Allah sa mu dace. By now 5,000 ɗin ta ƙare tun jiya. Wannan shine.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mafi yawancin ku ‘yan wuta ne, wuta za ku shiga wallahi, kuma in kun je sai kun yi wa Allah bayani da Larabci. Ka ɗauko bayani kana cewa an je majalisa ana tabbatar da cewa akwai tsaro. Waye ya je majalisa ya tabbatar da cewa akwai tsaro? Waye ya je majalisa ya yi maganar tsaro? Me ya shafe mu da maganar tsaro? Mu ba jami'an tsaro ba. Abin da muka sani shine an yi mana maganar mu ma tsaron. Amma kuma kai waye ya ce maka mu mun je akan maganar tsaro ko kuma mun je mun ce akwai tsaro? Mu babu abin da ya shalle mu da wannan, ba shi muka je yi ba. Abin da muka je yi daban. In kuma gulmarka ta ciyo ka kake so ka ji, To ba za a faɗa ɗin ba. Kuma duk abin da za a yi, wa ya haife mu? Ka haife mu ne? Ko kuma a'a, kai ne ka halicce mu? Ka faɗi shika-shikan bautar kan fara bauta ma, tun da kai ne ka halicce mu. Aikin banza, aikin wofi. Mu abin da muka je yi daban. To wallahi kala mana sharrin da kuke yi, kuke cewa mun je mun yi magana akan tsaro, ko kuma mun je bambaɗanci, ko mun je siyasa, ko mun je wani abu. Mu 'yan siyasa ne, 'yan fim ne mu, akan fim ɗin mu muka je, kuma ba za mu je mu gyara sana'ar mu ba. To babu wanda ya isa ya ce wallahi za ku je ku gaya Allah. Wallahi tallahi kullukum mas'ulin an ra'iyatikum. Za ku gaya wa Allah. Hankalin duk wanda zai tashi ya tashi, gaban duk wanda zai faɗi ya faɗi, ran duk wanda zai ɓaci ya ɓaci. Mun je, mun je, mun je, kuma yanzu muka fara zuwa, kuma sai an yin.
Kun rufe mana baki, shegu tsinannu matsiyata, Allah ya tsine muku. Duk wanda yake sa hannu akan kashe wannan matar da kuka ƙona ta da ranta, sai da kuka tabbatar da cewa numfashinta ya daina kawowa, a gaban 'ya'yanta kuka kashe ta. Al'umma, dan darajar Allah, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon, I min sharing ɗin wannan bidiyon domin saƙo na ya je inda nake so ya je. Dan darajar shugaba Annabi Muhammadu, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon, al'umma, I min sharing ɗin wannan bidiyon saboda saƙon yana da matuƙar muhimmanci. Al'umma, ko zuciyarka ta ƙarfe ce, idan ka ji labarin irin wannan rashin adalcin da aka yi wa wannan matar, wai ba zarginta ake yi da wai ko ɓarauniyar yara ce, mai unguwa daga mai unguwa ne ko mai gari, shi kuma sai ya miƙa ta police station ɗin 'yan sanda. Da ya miƙa ta police station ɗin 'yan sanda, shi kuma daga yake DPO alade ne, kwaki ne a ƙwaƙwalwarsa, wai da ya tashi sai ya ɗauko ta, sai ya ɗauko ta, wai da ya tashi ya ɗauko ta, ya cire mata hijabi. Mene na cire mata hijabi? Muharramar ka ce da za ka cire mata hijabi ka kawo ta tsakiyar titi? Ka san da cewa mutane sun fusata, da wanda ya san gaskiya da wanda ma bai san gaskiya ba. Da yake mutanen mu jahilai ne, ba sa bawa abin da yake da muhimmanci su, sai wai kawai suka zo suka ƙona ta. Ku ji ba, suka ƙona ta da ranta, suka ƙona ta a gaban 'ya'yanta. Al'umma, wallahi zuciyata tana ta farfasa tun daga lokacin da na ji wannan labarin. Me yasa ba za mu yi hankali ba ne? Kai jami'i ne da za ku zo kuna kama ɗaukar doka a hannunku? Da shi DPO ya kasance dabba, ya kasance ɗan ƙwaya, ɗan taramol. Dan wannan DPO ɗin ni ban yadda yana da hankali ba, saboda bai san aikinsa ba. Mene na fito da ita wanda ka san kai ba ka kare rayuwarta ne ba, shine amfaninka, ka kare ta. Ko da mai al'umma za su yi, ko da za su banka wa police station ɗin nan wuta, kai yaya za a yi ka ga an kawo mai laifi, ka tabbatar kai bincike, ba wai kai da kanka wai ka kamo ta ba, har ka zo ka cire mata hijabi ka miƙa al'umma su kashe ta kawai. Kai ba za ka iya ba. Kaga inda haka ne, hukuma ba ta da wani amfani, hukuma ba ta da wani amfani in dai da akwai irin wa'annan DPO da suke kula da police station. Ka gane, in dai da akwai irin su, hukuma ba ta da amfani. Kuma wannan abin da aka yi wannan matar, jininta ba zai zuba a banza ba. Kuma duk wanda yake da sa hannu akan kashe ta, duk ɓata garin da suke da sa hannu akan ƙona ta da ba da taya, wallahi kowa sai ya ci uwarsa, kowa sai ya ci uwarsa. Dole ƙasar nan tamu sai ta gyaru, kuma dole arewa sai ta gyaru. Kai, Allah tir, Allah wadare. Wallahi na yi kuka, na share hawaye ya fi so nawa. Abin nan ya yi min ciwo, ya yi min ciwo. Kun mai da yaro marayu ta dole. Mutane suna cewa ba mai laifi ba ce, ba ɓarauniya ba ce, amma sai da kuka kashe ta. Wata doka ce don tsalan uwarku ta ba ku dama ku kashe ta? Kai!
'Yan sanda, musamman ƙarƙashin jagorancin shi mai girma kwamishinan 'yan sanda, CP Rabi'u Muhammad PSC MNI ta yi ƙoƙari sosai domin ta tabbatar da cewa ta ceci wannan mata tun daga lokacin da abin ya faru. Misali, tun daga lokacin da ita wannan aka fara zarginta da cewa gashi gashi ga abin da ya faru, kuma har lokacin da mutane suka tashi suka je har gidan da aka ɓoye ta nan, gidan mai anguwa, suka je za su ƙona gidan, aka samu labarin wannan, 'yan sanda suka yi gaggawa suka je suka ɗauki wannan baiwa Allah suka gudu da ita zuwa police station. To amma ina da tabbacin cewa jama'a za su ga sun ga irin yanayin yadda mutanen da suka fito in thousands, kamar za a je wani yaƙi ko yaƙi za a je, ba a zuwa irin wannan haka, maza da mata da ƙanana da manyan mutane aka tunkari wannan division, ana jihon su, ana wane ne. Duk effort ɗin da za a yi, musamman hatta shi malamin da inda ta je wajen wannan taro ya fito yana faɗin cewa gashi gashi ga yadda take, gashi gashi ba haka bane, a bari a bincika, a bari a bincika, amma mutanen nan suka ki, suka tunkari police station ɗin nan, wanda in ba dan Allah dan da ya kiyaye ba ma, da da yawa wasu mutane sun ji raunuka ko ma a ce wasu sun rasa rayukansu. To amma wannan ya sanya ita rundunar 'yan sanda babu yadda za ta yi illa ta tabbatar da cewa ta kare wannan mata. To kuma sai Allah, in aka ce ga kaddara, to babu yadda za a yi. Waɗannan mutane suka fi ƙarfin 'yan sandan da ke wurin, sakamakon duk sun rufe hanyoyin da duk inda mutane za su shiga, musamman inda 'yan sandan mu za su ce sun je sun kawo ɗauki ga wannan mata ko kuma su ƙara ma jami'an mu wannan, wanda hatta rundunar soja ta zo wannan wurare. Amma haka zalika mutane ba su tsaya ba, sai da suka tabbatar da cewa sun sa ƙarfi sun ƙwace ta, wanda har ya sanadiyar rasa rayuwarta.
Amma akwai zarge-zarge da al'umma ke yi cewa kamar rundunar ba ta yi ƙoƙari wajen ceto.
Eh, misali kana ji, mutane za su ce haka, amma ni ina ganin, ni a ɓangare na ina ganin cewa a kunya ce suka ji, wallahi kunya ce suka ji, saboda mata ce wadda sun santa, mijinta na nan, malaminta na nan, ‘ya'yanta suna nan, a tare da ita suke zama, ba su taɓa samunta da wani abin gaba ba. Yaran na aka kama su da ita ba, ba wane ne aka kama su da ita ba, suka shiga kowa. In yanzu ka tashi ka je police station ɗin, har yanzu duwatsun da ke wuraren suna gani, wanda an jijjima 'yan sanda da sojoji rauni sosai a wurin.
To tun faruwa lamarin, wani mataki kuka ɗauka?
Eh, matakin da muka ɗauka, mun ɗauki kyakkyawan mataki a dan yanzu haka maganar da nake maka mun kama sama da mutum 100, kuma suna a hannunmu, kuma da yadda Allah za mu yi bincike sosai, kuma duk wanda muka samu da hannu, wallahi tallahi ba za mu bar shi ba. Za mu tabbatar da cewa mun gurfanar da shi a gaban kotu. Za mu yi bincike na kwakwaf, don ba ma rufe window na bincike. Za mu yi bincike tun farko daga har zuwa ƙarshen mutuwarta. Wallahi ina tabbatar maka duk wanda aka samu da laifi, wallahi ba za mu bar shi ba, za mu tabbatar.
Kuna jami'an tsaro, gama garin mutane su ansa mata a hannunku, a sa mata taya, a sa wuta, a kashe ta. Kuna gani a matsayin ku na jami'an tsaro, me amfanin ku a gurin? Me amfanin police station din da ke Maraban Jos? Me amfanin ta? Kuma me amfanin ku a gurin? Sai wani ya yi fitan zance ku ce za ku kama shi, ku ci mutuncinsa. Me amfanin ku a gurin? Ba ku da amfani a Maraban Jos. Mata ba ta ji ba, ba ta gani ba, malamar Islamiyya, kun salwantar mata da rayuwa. Idan 'yan sandan Maraban Jos kuna da amfani, Allah ya kona ni, ba ku da wata rana a gurin. Police station din da ke Maraban Jos ba ta da wani rana, ba ta da amfani a gurin. Me amfani ku a gurin? An kawo ku da ku tsare rayukan mutane a gaban ku, wani an sama ce a kashe ta a gaban ku. Gama garin mutane su an sama ta a hannunku, su sa mata wuta ta mutu har lahira. Me amfanin ku? Me amfanin mu idan ba za mu fito mu faɗi wannan magana ba? Da ku wallahi gara babu. Don haka muna kira a shafe ku kawai a gurin, gara unguwar da garin su zamto cewa kawai babu jami'an tsaro, a san cewa babu, babu, babu. Me haka? Fita mana,